Members na wannan kwamishin da manyan ma'aikata na wannan kwamishin, 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum. Ina muku barka da zuwa wannan rana wadda yau ita ce 11 ga watan Fabrairu, wanda za mu ba ku takaitaccen bayanai na shirye-shiryen da wannan hukuma ta yi domin gudanar da zaɓen da aka shirya za a yi 15 ga wannan watan, insha Allah nan da kwana 4. Kamar yadda kuka sani, bara 14 ga watan Fabrairu mun yi gangami, mun sanar ma abokan mu'amalar mu cewa wannan hukuma za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi insha Allah a waccan ranar da muka faɗi, wanda kuma mun bi ƙa'idojin da tanaje-tanajen da doka ta ce, wanda sai ka yi kaza za ka ba da kwanakin zaɓe, wanda mun ba da kwana 365 a maimakon 360 wanda doka ta tanada. To a cikin wannan lokacin gaskiya ita wannan hukuma ta yi tsare-tsarenta wanda aka bayyana a baya, to wanda insha Allah duk waɗannan tsare-tsaren mun bi su har zuwa lokacin nan da muka raba kayayyakin zaɓe wanda suke da masu muhimmanci. To wannan mun raba su kuma mun ba da horon ma'aikata wanda za a yi amfani da su aƙalla 20,000 na wannan zaɓe da za a yi. Sannan kuma muna fata su a wannan kayan zaɓe masu himmanci wanda suke da matakan tsaro za mu ba da shi gab da ranar da za a yi zaɓe. Sannan kuma muna roƙon al'umma da su 'yan siyasa da 'yan takara da jam'iyyu don Allah su gama kamfen nasu, gangaminsu awa 24 kafin a yi zaɓe. Kuma muna godiya da abokan hulɗarmu, babu kamar jami'an tsaro wanda sun ba mu guduma kuma na su cike da ba mu guduma a dukkan al'amuranmu. To alhamdulillah, mun gode.